Taken ranar ta bana dai shine hannu da hannu don samar da ingantaccen abinci da makoma ta gari, inda aka yi kira ga haɗin gwiwar ƙasashen duniya don gina zaman lafiya mai ɗorewa ta hanyar samun wadatar abinci a nan gaba da haɗin gwiwar gwamnatoci, ƙungiyoyi da ɓangarori daban-daban na al'umma domin canza tsarin abinci da ake nomawa har kowa ya samu abinci mai kyau ya kuma yi rayuwa cikin nutsuwa da walwala. Kuma a duk shekara ƙungiyar Alternative Espace Citoyen na ƙoƙarin tunatar da magabata nauyin da ya rataya a kansu tare da jan hankalin al'ummar karkara zuwa ga aiki. Andre jami'i ne a sashen kula da 'yancin samar da abinci a ƙungiyar ta Alternative Espace Citoyen.
Tana tunatar ma da al'umma baki ɗaya mahimmancin wannan rana. Ma'ikwanta kuma tana tunatar da su da alƙawullan da suka ɗauka na ganin cewa sun bunƙasar da noma kuma sun tanar da abinci mai nagarta.
Sanin kowa ne dai a jamhuriyar Nijar an fuskanci tarin matsaloli na game da abinci, musamman ma a lokacin da aka saka wa ƙasar takunkumi har ma makwabta suka rufe mata iyakokinsu, lamarin da ya zaburar da sabon hukumomin ƙasar wajen rungumar tsarin samar da isasshen abinci ta hanyar bunƙasa noman gandari. Kuma a cewar Mamman Nuri na ƙungiyar ADD sai wadata, an so mu gani a ƙasa.
Lalle kai alhamdulillah, tunda dai mun ce ba wani abu, shinkafa dai kai cikin shekaran nan 2 an kawo kallo fi sabilillahi.
Tuni dai wannan kira ya shiga kunnuwan 'yan ƙasar ta Nijar da dama na ganin cewa hanya ɗaya ce mafita ta magance matsalar abinci da ma yaƙi da talauci ta a rungumi noma gadan-gadan na rani da na damana. Kuma a cewar Sumaila Ahmadu, ɗan siyasa wanda yanzu ya rikide zuwa ga manomi, ya ce mutane fa su tashi tsaye kuma su bar shakku.
Idan damana ta samu matsala ko kuma aka samu matsala ta kwari, an yi wani lokaci sai ya ga gari gaba ɗaya ma ya gudu, an shiga cikin wani hali. Idan kuma aka samu hari halau, a nan wurin babu wata dabara da za a yi sai a gudu a bar gari. Tunani ya zama dole a sake shi in har da gaske ake ana so a bunƙasa abin da ya shahi abincin da kanshi da kuma noman.
Abin jira gani dai shine sakamakon manyan ayyukan noman gandari da ƙasar ta sawa gaba zai bayar a nan gaba. Domin kuwa 'yan ƙasar ta Nijar na zaman jiran babbar wadata ta abinci mai inganci, duk kuwa da cewa farashin abinci na ƙara sauka sannu a hankali. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.